Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Lallai mun halatta maka matan da ka ba da sadaki lokacin aurensu. Allati ataita ujurahunna, waɗanda tazawwajtahunna bi sadaqin musamma, ka aure su akan wani sadaki. Wa ma malakat yaminuka, da kuma matan da damarka ta mallaka maka, su ne matan da aka samu a yaƙi. Mimma afa Allahu alaik, daga cikin ganimar da Allah ya baka, don mimma afa Allahu min alfai'i, wato alganima. Wa banati ammika, da 'ya'yan baffanka, wa banati ammatika, da 'ya'yan gwaggwanninka, wa banati khalika, da 'ya'yan kawunka, wa banati khalatika, da 'ya'yan innoninka, allati hajarna ma'aka, waɗanda suka hijira tare da kai. Wa mar'atan mu'mina, haka nan kuma mace mumina, in wahabat nafsaha lin nabiyyi, idan ta kyautar da kanta ga Annabi Muhammad. Aka samu mace mumina ta ce ta kyautar da kanta ga Annabi, amma akwai sharaɗi: in arada nabiyyu an yastankihaha, idan shi annabin yana son ya aure ta, to khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan hukunci ya keɓanta ne gare ka banda sauran muminai, banda muminai, banda mabiyanka. Qad albina ma faradna alaihim fi azwajihim, mun riga mun san abin da muka hukunta musu game da auratayyarsu. Allah ya ce mun san hukuncin da muka yi musu ta wajen matan da aka halatta musu. Wa ma malakat aymanuhum, da kuma matan da aka hallaka musu, aka halatta musu mallaka ta dalilin samun su a hanyar bauta. Likai la yakuna alayka harajun, wannan hukuncin ya shafe ka ne kawai saboda kar kunci ya kasance gare ka. Wa kana Allahu ghafurar rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. Idan kana son ka san ayar da ta tabbatar da ka'idan auren Annabi Muhammad, ayar da ta yi magana akan auren manzon Allah kaɗai, babu shakka wannan aya ce. Saboda ka ayar tana da buƙatar bayani mai tsawo, kuma aya ce da take bayanin aure da ya shafi Annabi shi kaɗai, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ba shi kaɗai ba, amma ayar kamar yadda Allah yake faɗa a ƙarshenta ya saukar da ita ne saboda shi manzon Allah. Kaga wannan hukuncin ya shafi Annabi. Don haka yasa a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar 32 shafi na 61, Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, ya ce fa ahalla subhanahu li nabiyyihi minan nisa'i ajnasan arba'a. Mata kashi huɗu ne Allah ya halatta su ga Annabi Muhammad. Wannan ya nuna maka cewar ba Annabi ba shi da ikon ya shar'anta ma kansa wani abu. Kamar yadda Allah ya mana doka, haka kuma ya yi ma Annabi Muhammad doka. Ya kamata mu san da wannan. In ka dubi wannan sura ma, Suratul Ahzab, kamar sura ce da ta shafi dokokinta sun shafi gidan manzon Allah. Idan ka dubi ayan da kyau zaka ga mata kashi huɗu ne Allah ya halatta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka duba da kyau zaka gane, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka, ya kai Annabi mun halatta maka na ɗaya azwajaka allati ataita ujurahunna, matanka waɗanda ka ba da sadaki wajen aurensu, kashi guda kenan. Don haka duk matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sha'awa, in ya ba da sadaki halal ne, Allah ya halatta mishi. Azwajaka allati ataita ujurahunna, wannan kashi guda kenan.
Na biyu fa, wa ma malakat yaminuka, duk wata matar da ka same ta ta hanyar bauta, ta hanyar yaƙi. Saboda ka akwai kamar Safiya, kaga ta hanyar yaƙi manzon Allah ya same ta. To ba ita kaɗai ba, babu shakka akwai matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar jihadi ya same su. Wannan waɗannan su ake cewa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaika. Kaga kashi na biyu kenan. Saboda haka idan aka tafi yaƙi aka samu mata, Annabi yana da damar ya riƙe waɗannan matan kuma ya zauna da su, har ma ya riƙa tarawa da su. Halalci ne daga Allah. In ka dubi ayar, ai haka Allah ya faɗa, inna ahlalna laka, ya kai annabi mun halatta maka. Na ɗaya, matan da ka biya sadaki ka aure su. Na biyu, matan da ka same su a yaƙi, bayan an gama yaƙi aka yi rabon ganima. Na uku fa, danginka. Kaga sai da aka zo na uku aka sa dangin annabi. Su waye dangin shi? Banatu ammika, ‘ya'yan baffanninka. Baffa shi ne ɗan uwan mahaifi. Idan wan mahaifi ko ƙanin mahaifi yana da ‘ya, mun halatta muka ka aure ta. Wa banati ammatika, da kuma ‘ya'yan gwaggwanninka, ita ce yar mahaifi mace ko kuma ƙanwar mahaifi. Idan tana da ɗa an ‘ya mace, annabi yana da damar ya aure ta. Wa banati khalika, da kuma ‘ya'yan kawunka. Kaga kenan annabi yana da damar ya auri ‘yar kawunsa. Kawu shine ƙanin mahaifi ko wan mahaifiya, ƙanin mahaifiya ko wanta, shi ake ce ma alkhalu. Wa banati khalatika, da kuma ‘ya'yan innoninka. Innar mutum ita ce ƙanwar mahaifiya ko yar mahaifiya. Idan tana da ‘ya, kana da damar ka aure ta. To sai Allah ya ce allati hajarna maka, waɗanda suka hijira a tare da kai. Kaga an samu mata kashi na uku. Sai kashi huɗu na huɗu, wa imra'atan mu'mina, Allah ya halatta maka mace mumina, in wahabat nafsaha lin nabiyyi, ta zo ta samu annabi ta ce, ya rasulullahi, na baka kyautar kaina. Banda manzon Allah ba wanda ke da wannan iko. Mace ta zo ta sami annabi ta ce, ya Rasulallah, na baka, na kyautar maka da kaina. Allah ya ce in arada annabi, idan dai annabi yana son ta, an yastankiha, magana ta kare. To waɗannan matan guda huɗu, kashi huɗu, lam yaj'al khalisan lahu min dunil mu'minin. Duk waɗannan matan kashi huɗu, kashi uku halal ne ga mabiyan manzon Allah, illa almauhuba, sai dai ta ƙarshe. Wannan ta ƙarshen ita ce ake cewa almauhuba, matar da ta kyautar da kanta ga annabi. A nan babu mai ikon haka in banda manzon Allah. Ai in ka duba yadda Allah ya ɗauko maganar, ba a yi sharaɗi a kan auratayyar ba sai a ƙarshe. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an yastankiha. To sannan sai aka ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan ya nuna cewa mace ta ƙarshen ita ce kaɗai allati tahabu nafsaha lin nabiyyi faja'ala hadhihi min khasa'isihi. Wannan yana cikin khususiyar manzon Allah. Me ake nufi da khususiya? Hukuncin da ya tsaya ga annabi shi kadai. Lahu an yatazawwajal mawhuba, annabi na da damar ya auri mace, matar da ta zo ta ce na kyautar da kai na gare ka, bila maharin, babu sadaki. Walaysa hada li ghairihi, kuma banda annabi babu mai ikon haka. To sai Ibn Taymiyya ya ce bittifaqil muslimin, wannan duk musulman duniya sun yarda da haka, karkab Ahlus sunna. To amma kaga kashi na farko, kashi na biyu, kashi na uku, kashi na farko, kashi na biyu da na uku, duka waɗannan ya shafi musulmai. Saboda haka duk matar da musulmi ya gani a kowace kabila, ai kaga a farko maganar Allah bai gaya ma annabi wata kabila ba, illa kawai ya ce azwajaka allati ataita ujurahunna.
Saboda haka kowace kabila musulmi ya gama ci tamar har aka samu yarda tsakanin shi da ita, Allah ya halatta auren inda za a ba da sadaki. Na biyu, duk inda aka tafi yaƙi aka samu fursunoni, halal ne ga musulmi ya yi riƙon wannan a matsayin kuyanga, wannan musulunci ya halatta shi. Na uku, halal ne musulmi ya auri 'yar babbansa. Idan babbanka yana da 'ya mace, kana da damar ka aura. Haka nan wa banati ammatika, kana da damar ka auri 'yar innarka, kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka, idan tana da 'ya kana da damar ka aure ta, mahaifinka kai. Wa banati khalika, haka nan kuma kawunka idan yana da 'ya'ya mata kana da damar ka aura. Wa banati khalatika, haka nan 'ya'yan innoni, inna kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya, mahaifiya kanwar mahaifi ita ce amma, shine ya ce wa banati ammatika. Wannan na farko ya shafi gefen mahaifi, yar mahaifinka ko kanwarsa ita ce ake kira al'ama. Idan tana da ya za ka aura. Abinda mutane su gane ba, ba ma ya ba hajjika. Saboda haka za ka auri 'yar kawunka, kuma za ka iya auren jikan kawunka. Wannan duk halal ne. Yanda Allah ya halatta shi gare mu, haka ya halatta shi ga Annabi Muhammad. To amma abin da ya bambanta mu da shi, Allah ya ba shi damar ya auri matar da ta yi kyautar kanta gare shi. Al-Imam Ibn al-Arabi shi kuma a littafinsa Ahkamul Qur'an, wannan ayar da muke karantawa, a juz'i na 3 shafin 592, ya ce in ka dubi waɗannan mata da Allah ya bayani ya halatta aurensu ga annabi, ya ce da 'ya'yan babbanka da 'ya'yan innarka da 'ya'yan kawunka da 'ya'yan gwaggwanka da kuma innarka. Amma sai Allah ya yi sharaɗi, allati hajarna ma'aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Kaga ya gwada cewa idan annabi yana da wasu 'yan uwansa mata suna garin Makka ba su yi hijira ba, to Allah bai halatta aurensu ga Annabi Muhammad ba. Saboda haka kaga an sa ka'ida, allati hajarna ma'aka. To wannan ya samu fasara kashi biyu ne. Na ɗaya, ma'ana la yahillu laka an tankiha min banati ammika wa banati ammatika illa man aslama. Fahimta ta farko, wasu malaman na cewa abinda Allah yake nufi allati hajarna ma'aka su ne musulmai. Ai dama musulmi ke hijira. To maimakon Allah ya ce waɗanda suka musulunta, sai ce waɗanda suka yi hijira, amma ana nufin musulmai ne. Wato Allah bai halatta auren kafirai ga Annabi Muhammad ba, Allah bai yarda ba. ‘Yan uwan manzon Allah ne, amma tun da ba su musulunta ba, Allah bai halatta annabi ya aure su ba. Fahimta ta biyu fa, annal ma'ana la yahillu laka min hunna illa man hajara ila Madina. Fahimta ta farko, annabi ba zai auri wasu ‘ya'yan ‘yan uwansa ba sai musulmai. Fahimta ta biyu fa, annabi ba zai auri ‘ya'yan ‘yan uwansa ba ko da musulmai ne sai sun yi hijira. Ko da musulmai ne sai sun yi hijira. Kaga fahimta biyu kenan. Li'anna man lam yuhajir laysa min awliyaika. Saboda idan musulmi bai yi hijira ba, to baya cikin waliyan Annabi Muhammad. Yanda Allah ya faɗa a suratul Anfali aya ta 72, walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Haka Allah ya faɗa. Waɗanda suka yi imani, gashi musulmai ne amma suna garin Makka ko suna garuruwansu, walam yuhajiru, sun ƙi su yi hijira. Gashi dai musulmai ne amma ba su yi hijira ba. Sai Allah ya ce malakum min walayatihim min shay'in, babu wata walittaka da take tsakaninku da su. Allah ya ce min shay'in ta ko ina. Ashe kaga kenan ba yadda za a yi a samu musulma mace a garin Makka ba ta yi hijira ba, Sannan kuma annabi ya aure ta. Don me? Me yasa? Man lam yuhajir lam yakmul. Duk wanda bai hijira ba, ba shi da kamala. Ko da yana da imani, imaninsa bai cika ba. Wa man lam yakmul lam yasluh li rasulillah. Idan ko aka ce mutum ba shi da kamala, to ai bai dace ya kusanci manzon Allah ba. Mai kamala ya dace ya kusanci manzon Allah, ba na ƙasashe ba. Idan mutum ya musulunta yana garin Makka ya ƙi yin hijira, imaninsa na ƙasashe ne. To idan ko za a haɗa annabi da mace, ya kamata annabi ya zauna da mace mai kamalar imani. Wa haza yadullu ala anna al-ayata makhsusatun bi rasulillah. Saboda haka sai Ibn al-Arabi ya ce wannan ya nuna cewa ayat ta shafi manzon Allah shi kadai, laysat bi amma lahu wa li ummatihi. Wannan bai shafi al'ummarsa ba, wannan hukunci ne da ya shafi manzon Allah. Li'anna hadhihi shurut takhtassu bihi, saboda waɗannan sharuɗa in ka lura sun taƙaita ga manzon Allah. Saboda haka yasa tun daga farko Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Kaga maganar akan annabi Muhammad ake. Inna ahlalna laka, mun halatta maka. Kaga ana magana ne da shi shi kadai. Saboda haka a ciki sai aka yi sharaɗi da aka ce mun halatta ka auri 'ya'yan 'yan uwanka, sai aka ce allati hajarna ma'aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Kaga kenan wanda bai hijira ba, babu shakka ba a yi izinin auren ta ga annabi Muhammad ba. Wannan sharaɗi a fili yake, sharaɗin a bayyane yake. Sannan in ka je gaba, wa mar'atan mu'mina, an yadda annabi ya auri mace in ta zo ta kyautar da kanta, an yadda. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam mace na iya kawo kyautar kanta gare shi. Shi din ma sai aka yi mai sharadi, aka ce mu'minatun. Kaga kenan wa mar'atan mu'minatan, idan wannan matar da ta kawo kyautar kanta ga manzon Allah ba mumina bace, ba musulma bace, kaga auren bai halatta ba. Saboda haka akwai sharuɗa duka a ciki. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi, idan ta yi kyautar kanta ga annabi, in arada nabiyyu an yastankihaha, idan annabi ya yi nufin zai aure ta, to Allah ya ba shi dama. Kaga nan ma an samu sharadi sai ya ga dama, ba dole ba ne. Saboda haka don mace ta zo ta ce ya Rasulullahi, na yi kyautar kaina, sai idan annabi yana so, in baya so sai dai ke haƙuri ko. Yasa aka ce khalisatan laka min dunil mu'minin.